أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da cancantarsa wajen kira, wajen roƙo koma bayan waninsa. Allah ce duk wanda za ka kira koma bayan Allah ba zai iya amsawa ya biya maka buƙata ba. Ko ya ji ka, Allah ce ba zai biya buƙata ba. Duk ƙanƙantan abin da kake buƙata, Allah ya ce Allah ne kaɗai mai iya biyan buƙata. Imaninka da Allah ya zama haka. Ya zama wannan ita ce aƙidarka. Allah kaɗai ake bauta. Ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Allah kaɗai ake bauta. Jama'a, mafi girman hakkin Allah a kanmu shine mu kaɗaita shi da bauta. Dukanmu muna son aljanna. Dukanmu ba mu so mu shiga wuta. Mun yi imani ne saboda mu samu tsira duniya da lahira. Mun yi imani ne saboda Allah ya tsare mu daga azabar lahira. Idan mutum ya fada cikin shirka, ya fada cikin azaba. Tsare imaninka shine samun rahamarka duniya, shine samun rahamarka lahira. Tsare imaninka shine kare kanka daga azabar Allah. Mafi girman hakki da ke kanka shine hakkin Allah. Mafi girman hakkin Allah a kanka shine ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka bar shirka ya shiga cikin al'amuranka. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roka, ka roki Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce duk wanda zaka kira ba Allah ba, duk wanda zaka kira ba Allah ba, matsalar farko Allah ya ce ba zai ji ka ba. Idan ya ji ka kuma ba zai iya biya maka buƙata ba. Sannan ranar alkiyama kuma zaka tashi a cikin wanda suka yi asara. Idan ka riƙe Allah kuma ka samu komai. In ka riƙe Allah ka samu duniyarka, ka samu lahirarka, ka samu aljannarka. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 15. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi'aziz.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata a wajen Allah. Wallahu huwal gani, Allah shi wadatacce ne, cikar wadata da ba ta da buƙata ta kowace fuska. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, wannan kiran akwai wadda bai shiga ciki ba? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗin nan mabukata ne a wajen Allah. Akwai wadda zai ce shi bai da bukatan komai a wajen Allah? Wallahu huwal ganiyu, shi kuma Allah shine wadatacce mai cikar wadata. Allah ba shi da buƙata ta kowace fiska, ba ta da buƙata, ba shi da buƙata duk kankantar buƙata. Allah ba shi da buƙata a gunka. Idan ka ji ya ce ka taimaki addini, ka taimaki addini ne don ka taimaki kanka.
Idan an ce ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi ne don ka yi aikin alkhairin zai amfana. Haka shi Allah yake. Wannan addini da kaga an tsaya ana kiran mutane su yi addini, su riƙe addini, su yi imani, ana kiransu ne don a taimake su, ba don in sun yi addini zai amfani Allah ba. Jama'a mun fahimta? Duk abin da kai, duk abin da kai, mai jan baki yana jawa kansa ne, mai fassarawa yana fassarawa kanshi ne, liman yana ma kansa limanci ne, ladan wa kansa yake yi wa, ko mala'ika Jibril biyayyan da yake yi wa Allah wa kansa yake yi, ba yana yi ne don ya amfani Allah ba. Jama'a mun fahimta? Ka san wani idan aka haɗa shi da Allah sai ya shi ba aikin Allah yake yi ba, dama ba mai ma Allah aiki. Wadda kaga yana yin shi ma wa kansa yake yi ba. In ka daina kuma Allah ba zai cutu da denawanka ba. Akwai wannan hadisul qudsi, hadisin Abu Zar, da Allah ya bayyanar da isansa da wadatuwarsa ga barin bayinsa. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, ba mu ba kenan? Inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci. Shi Allah ya yi doka ma kansa ba zai cuci kowa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce ba zan zalunci kowa ba. Waja'altuhu bainakum muharraman, sai kuma na sanya shi a tsakaninku in ji Allah ya zama haramtaccen abu. Sai ce fala ta zalamu, kar sashin ku ya zalunci sashi. In dai kana so rayuwa ta zo maka daidai, ka kiyayi shiga hakkin bayin Allah. Ka kiyayi shiga hakkin bayin Allah. Ka kame hannunka daga mutuncin mutane. Ka kame hannunka daga dukiyar mutane. Ka kame hannunka daga jinanen mutane. Fala ta zalamu. Allah ce kar sashin ku ya zalunci sashi. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu. Allah ya ce duka a ɓace kuke, ba ku da alƙibla, ba ku da tafarki, illa man hadaitu. Allah ce sai wadda na shiryas da shi. Fastahduni, Allah ce ku nemi shiryata, ahadikum, in shiryas da ku. Akwai wani mai shiryarwa bayan Allah? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkan ku manyan wata ne, ba wadda ya isa ya ciyar da kansa, illa man at'amtuhu. Allah ce sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, Allah ce ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Duk wanda kaga ya sa loma a bakinsa, Allah ce ni na bashi. Allah ce ni kuma ba mai bani. Allah ce ku nemi abinci a gona, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku kuna cikin tsiraici, ba wadda ya isa ya ma kansa sutura ya rufe tsiraicinsa, illa man kasautuhu. Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni, Allah ce ku nemi tufatarwa a gona, aksukum, muku sutura. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, yanzu waɗannan gaɓoɓi da muka ambata a ya nuna komai a hannunsa yake. Shiriya a hannunsa yake, abinci a hannunsa yake, abin sha a hannunsa yake, komai a hannunsa yake. Akwai wani abu da aka rage a hannun mai anguwanku? Babu. Malam, idan ka fahimci waye Allah, in ka fahimci waye Allah, wallahi a lokacin zaka yantu. A lokacin wallahi zaka yantu. An tsara mana addini ne saboda mu zan bayi masu yanci. Ubangijinmu kawai shine Allah. Ba za mu ɗauki alloli biyu ba, ba za mu ɗauki abin bauta guda biyu ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan nahar. Allah ya ce kuna laifi dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce ni kuma ina yafe laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, na gafarta muku. Akwai mai yafewa bayan Allah? Ai malam, in na tuna mai yafe laifi kawai Allah, har sai na ji wani santi-santi. Malam, a ce laifin da za ka yi shine kawai zai yafe, ba sai an ce wani ya sa hannu ba. Akwai rahama a ciki ko babu?
ومن
Akwai.
الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Yanzu ka duba kawai idan kana neman aiki ko kana neman admission ko kana nema, da yake wani ne aka danka a hannunsa zai baka, shine sababin ya baka, kaga wahalan da ake sha. Haka ne. Amma wannan Allah ya ce in ka shiga ɗaki ka ce ka tuba, in tubar ta gaskiya ne sai ya ce ya yafe abinda ka yin a filin kiyama ma ba za a tada maganan ba. Akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi. Innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar. Allah ya ce kuna mun laifi dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum. Allah ya ce zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum lan tablugu naf'i fatanfa'uni wa lan tablugu durri fatadurruni. Yace ba za ku taɓa kai matakin da za ku amfane ni ba, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, sannan ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Jama'a muna ji? Ba wani position wadda in ka kai wannan matakin za ka iya cutar da Allah, matakin ma babu. Allah ce balle ka cutar da ni. Kuma ba wani mataki da za ka kai yanzu a ce za ka iya amfanar da Allah, cutar da Allah, Allah ce balle ka cutar da shi. Ba kuma matakin da za ka iya kaiwa ka amfanar da shi, balle ka amfanar da shi. Yanzu wannan akwai wani wadda ya isa ya siffanta da haka a duniya? Babu. Ko shi waye yana bukatar likita, likita yana bukatar mai gini, mai gini yana bukatar mai sai da abinci, dukansu suna bukatar matan aure, da su da matan suna bukatan 'ya'ya. Allah ya ce ni bani bukatan komi. Allah ya ce bani bukatan komi. Innakum lan tablugu naf'i, ba za ku kai matsayin da za ku amfane ni ba, fatanfa'uni, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam a ta da kowa har zuwa kan jariri na ƙarshe wadda shi daga haihuwarsa sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu na farko zuwa na ƙarshe. Mun gane? Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Allah ce ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku. A duba tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, wa yafi kowa tsoron Allah, to ku zama kaman shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana akshakum wa atqakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. A ce kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mun komai a mulki na ba, iko na, gudanarwa na. Allah ya ce ba zan daɗu da komai ba don duka kuna yi na. Allah ya ce ba zan ƙaru ba. Kai yasa. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A dubi duk duniya wa yafi kowa rashin arziki, a ce Fir'auna ko Shedan ko Abu Jahalin, a zaɓi duk wanda ya fi kowa rashin arziki.
Tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, a ce kowa haka yake fajiri. Allah ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba zai rage ni da komai a iko na ba. Wanda ya isa yi wannan furucin bayan Allah. Haka al'amarin Allah yake. Duk yadda kaga mutum yana tilawan Qur'ani, wa kansa yake yi wa, ba zai ƙari Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su je su tsaya a wata farfajiya ɗaya, a share wani fili, sai a tada duniya duka, tun daga kan Annabi Adam har ƙarshen duniya, mutane da aljanu, a haɗa su a wannan filin. Fasa'aluni, kowa na ba shi dama ya roƙe ni abin da yake so. Fa'a'ataitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowane mutum na ba shi abin da yake ya roƙe ni. Ma naƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da yake gona ba zai rago ba. Yanzu akwai da ya isa masallacin ne ya tara mace ko ya gaya mishi abin da yake so. Ustaz, kai kadai ma da ka karar da abin da yake da shi. Haka ne, kai kadai za ka karar da abin da yake da shi. Allah ya ce inda za a tada duniya duka tun daga farkonta har ƙarshenta, a tara mutane a guguda, kowa na bashi dama ya faɗi me yake so, in ya faɗa na bashi. Allah ya ce abin da ke gona ba zai ragu ba, ba fa zai ƙare ba, ba zai ragu ba, ba zai ragu ba. Illa idza ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikyatu idza udkila al-bahr. Sai dai in allura in aka tsoma ta a teku aka cire, akwai abin da za ta rage a teku? To wannan ma misali ne. Don Allah, kai da kake da wannan, kai da kake da wannan, ka sake ka je ka kama gaibu. Gaibu mana. Wata mata tana da wani malami, ta je ba ta taimako na farin jini yadda za ta yi mamaya. Ta to ke ga yasa bazawara a gida haka ɗaya ma. To shi yana da abin mallakewan, ai in dai har yana da wa'annan abubuwan, to ku kalli kannansa da 'ya'yansa da gwaggwaninsa a gari, su sun mallaki mazajensu. Ga 'yarsa tana fama a gidan miji, ke don rashin hankali ki ce je mallake miki mijinki. Za a yi ne ba duniyan ba lahira. Me za a yi? Tsafi za a yi, harka ce ta aljanu da tsafe-tsafe. Jama'a mun fahimta? Antumul fuqara'u ila Allah. Allah ce ku ne mabukata a gun Allah. Wallahu huwal ganiyu. Allah shine wadatacce, sakakkiyar wadata wadda ba ta da buƙata ta kowace fiska. Alhamid, kuma abin yabo. In ka ji daɗi kawai, ko ka buɗi baki ka faɗa ko kar ka faɗa, jinjina ne ma Allah. Domin jin daɗin ba ta inda za ka same shi sai in Allah ne ya kawo shi. Haka ne, haka ne. Wani ne kawai ya maka addu'a ya ce Allah ya maka albarka. To shi ko da ya maka addu'an Allah ne ya yi shi. Allah ya taimake ka ko bai taimake ka? Ya taimake ka. In ya sha, Allah ya ce in ya so, in ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku duka, ya kashe ku, wa ya ati bi kalkin jadid, ya zo da sabuwar halitta. Wa yastaklif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akarin. Allah ce in na ga dama duka sai in kashe kowa ya tafi. Ba haka aka ma mutanen Annabi Nuhu ba? Shi yasa Annabi Hudu da ya zo sai yake gaya wa mutanensa, wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin.
إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Annabi Hudu yake gaya wa mutanensa, wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Ku Ku tuna yadda Allah ya kawo ku duniya bayan ya tafiyar da mutanen Annabi Nuhu. Za a je kotun koli ne? Ba inda za a je. Su ma Annabi Salihu da ya zo bayan an kashe Adawa, ya ce musu waskuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin.
جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Su ma ya ce musu wadkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin, ku tuna yadda Allah ya sa ku mamaya a bayan ƙasa bayan ya kawar da mutanen Annabi Hud, Adawa. Jama'a mun fahimta? Su ma Samudawa, raƙumar Annabi Salihu, su suka nemi wannan mu'jiza. Aka fitar musu da raƙumar Annabi Salihu, sai suka je suna mitin za a kashe ta, za a kashe ta, za a kashe ta, a kashe ta, a kashe Annabi Salihu. Waɗansu mafiyas aka samu a alƙaryar Annabi Salihu su tara.
وكان في
Su tara.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar Annabi Salihu akwai waɗansu miyagu. Allah ya ce su tara. Ai ka san kowace ƙasa haka ne, akwai ainihin irin waɗannan miyagun sai yadda suke so a yi da'i. Kowace jiha haka ne. Suna nan in ana so a canza wani fasali a cikin dare za a je a yi mitin. Wannan yan group ɗin in suka yi mitin to shikenan, sai dai ku ga ana aiwatar da abubuwa. To su ma su tara suka je suka zauna suka shirya kashe Annabi Salihu da raƙumarsa. Annabi Salihu ya ja kunnensu, ya ce musu raƙuman nan raƙumar Allah ce, raƙuman nan raƙumar Allah ne. Fakala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Ya ja kunnensu ya ce musu wallahi ku kiyayi wannan raƙumar. Fakazzabuhu fa akaruha. Allah ya ce suka ƙaryata shi, suka soke ta, suka kashe shi, suka kashe ta. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. Ai kai daga jin fadamdama ko ba Allah ya ce sai aka yi lugude a kansu, aka kuma daidaita azabar a kansu. Ƙarshe kuma sai ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce kuma bai tsoron me zai biyo baya. Yanzu in za a yi zaɓe ba haka kuke baza jami'an tsaro a gari ba, saboda kuna tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma ba yi tsoron me zai biyo baya. Babanka ya mutu ba sai da kai haƙuri ba, akwai abin da zai biyo baya ne? Kuma babu tsoro, kowa haka zai faɗa. Allah ya saukar mai da ajalinsa, kun yadda Allah ne kuma ba abin da za ku yi. Allah ya ce to wala ya kafa uku ba. Allah ya ce shi bai tsoron me zai biyo baya. Aba mala, kai da kake da Allah, kai da kake da Allah, ka bari kawai ana wahalar da kai a banza a wofi. Kai da kake da Allah, Allah ya datar da mu. In ya sha, in Allah ya so, yuzhibukum, zai tafiyar da ku, ma'ana ya halakar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da sabuwar halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan kuma ba mai wahala ba ne a wajen Allah, ba zai gagare Allah ba, ko zai gagare shi? Ba zai gagare shi ba. To sai Allah ya ce
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizira ukura, wata rai da ta yi laifi aka ɗora mata kayan laifinta, Allah ya ce to ba za ta ɗauki kuma laifin waninta ba.
Kowa shi zai ɗauka yansa. Abinda ka aikata kai za ka ɗauka yanka, abinda wancan ya aikata shi zai ɗauka yansa. Wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai ba ta ɗaukan kayan laifin wata rai, wani baya rage ma wani. Uba bayi ɗauka ma ɗansa, ɗa bayi ɗauka wa mahaifinsa, mahaifiya ba ta ɗauka ma 'ya'yanta. Wala taziru waziratun wizra ukura, duk wanda ya je gaban Allah da laifuffukansa zai ɗauki kayansa. Allah ya ce ba zai ɗauki laifin wani ba sai nashi. Sai dai akwai kamishin ga waɗanda suka ja wasu akan sabon Allah. Ba za su ɗauki laifin mutanen ba ne, amma dai akwai kamisho da za a ware musu nasu na ɗora waɗannan akan ɓarna. Jama'a mun gane? Wakalar ladina kafaru lil ladina amanu tabi'una ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum.
قال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wakalar ladina kafaru lil ladina amanu, kafirai suna gaya wa muminai irin zolayen nan, ittabi'u sabilana, suna ce muminai ku zo ku bi hanyar mu, ku zo mu yi kafircin mu, mu buga duniyar mu, wal nahmil khatayakum, in an je lahiran za mu ɗauki laifin ku. Ku zo mu yi abin da muke yi muka ga dama, ku biyo hanyar mu, mu yi abin da muke yi tare da ku, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauki laifuffukan ku in an je lahira, azabar da za a muku za mu ɗauka a yi mana a madadin ku. Allah ya ce wa makon bi hamilina min khatayakum min shay'in. Allah ya ce ƙarya ne, in an je lahirar ba za su ɗauki laifuffukan su ba, komin ƙanƙantarsa kowa za su bar shi da kayan shi. Innahum lakadibun, Allah ya ce ƙarya suke musu. Amma sai ya ce wala yahmilunna athqalakum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah ce za su ɗauki nasu, sannan za su ɗauki laifin batar da waɗanda suka bi su tare da nasu. Jama'a mun fahimta? Wala yahmilunna athqalahum shine laifin su, wa athqalan ma'a athqalihim kamishu na waɗanda suka batar. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ce sannan za a tambaye su ranar alkiyama game da kirkiran ƙarerai da suke yi suna jingina ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nusar da wani abin arziki, aikin alkhairi, to za a ba shi lada kwatankwacin aikin da wadda ya nusar ɗin yayi. Jama'a mun fahimta? Wani ne ka nuna mishi yadda ake sallah, ka nuna mishi yadda ake aikin alkhairi, ka nuna mishi wani abu mai amfani, to duk lokacin da ya yi wannan abu mai amfanin, ladan da aka bashi annabi ya ce kai ma za a baka. Hakanan duk wanda ya nuna ma wani mummunan aiki, lokacin da ya aikata mummunan aikin, duk abin da ya samu na mummunan aikin ba nashi za a raba muku ba, a'a nashi yana nan, sannan za a baka kwatankwacin abin da ya yi ya samu na mummunan aiki a madadin kai ne ka nuna mishi ko ka koya mishi wannan mummunan aiki. Shine ma'anar liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, don su ɗauki laifuffukansu cikakku a ranar alkiyama. Wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Karka yadda duk abin da yake barna ne, kar ka yadda ka taimaki wani akai. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ka yadda ka taimaki wani akan sabon Allah duk yadda abun yake. Karka yadda, domin in ka je lahira za ka ɗauki nauyin naka laifin, Sannan ka ɗauki nauyin kamishon wannan da ka ɗora shi akan wannan mummunan aikin. Jama'a muna fahimta? Karka yadda ka ba makaruwa haya inda za ta zauna. Karka yadda. Karka yadda ka sayi sigari ka ba ma wani, kowa ya saya da kuɗinsa. Eh, kar ka yadda. In dai baka bar laifi ba, to ka takaita ma kanka, kar kuma ka ɗauko na wani. Duk wanda ka taimake shi akan sabon Allah, ko ka nuna mai sabon Allah, ko ka nuna mai yadda ake sabon Allah, to duk lokacin da ya saba ma Allah kana da kamisho a ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun minha. Annabi ya ce ba wata rai da za. Hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yaumi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu ya yi mana huɗuba wa zakaral gulul. Annabi ya yi mana wa'azi, ya mana bayani akan satan dukiyar gwamnati, kuɗin al'umma. Wa zakaral gulul, Annabi ya mana bayani a game da satan dukiyar ganima, dukiyar al'umma. Wa azzamahu, Annabi ya girmama girman masifar satan dukiyar gwamnati. Wa azzama amrahu, Annabi ya girmama al'amarin satan dukiyar gwamnati. Sun makala sai ya ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na haɗu da ɗayanku ranar alkiyama da raƙumar sata da ya sata a dukiyar al'umma a kafaɗarsa tana ihu. Ya kulu zai ce ya Rasulallah a gifin, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarina, ka cece ni. Fa'akul, Annabi ya ce zan ce mishi la amliku laka shay'a. Annabi zai ce ba abin da zan iya maka, kad ablagtuka, na isar maka tun a duniya. Annabi ya ce ba na shiga rikicin sata. Allah kaɗai ya san irin ceto da Annabi zai yi ranar alkiyama. Annabi ya ce na sanar ma kowa kes in dai sata ne, Annabi ya ce ba na shiga, bare satar kuɗin al'umma. Annabi ya ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayan kuranan alkiyama ala raqabatihi ba'irun lahu ruga, yana ɗauke da saniya ko akuya ko raƙuma ko wani dukiya na sata na al'umma. Ya ƙulu zai ce ya Rasulallah a gisni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarin nan. Fa aqul, Annabi ya ce ni kuma zan ce mishi la amliku laka shay'a, ba zan iya maka komai akan wannan al'amarin ka ba. Kad ablaktuka, dama na isar maka duk rikici in dai na sata ne, musamman satan dukiyan al'umma, satan dukiyar gwamnati, Annabi baya shiga ranar alkiyama. Annabi ya ce na gaya muku kes na satan dukiyar jama'a, Annabi ya ce ba na shiga, ba na shiga. Mutum zai je ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ya ce manzon Allah ka shiga cikin wannan abun. Annabi zai ce ba na shiga cikin rikicin satan dukiyar al'umma. Annabi ya ce ba na shiga. Idan raƙuma ce, Annabi mutum ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan akuya ce, Annabi ya ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan saniya ce, Annabi ya ce mutum zai ɗauko ta tana ihu. Idan gidaje ne, Annabi ya ce mutum zai ɗauko. Idan motoci ne, mutum zai ɗauko. In taraktoci ne, mutum zai ɗauko. In dukiyar ne, mutum zai ɗauko. Zai ɗauka ko zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Annabi ya ce kuma ba zan shiga maganar ba. Ka saci kuɗin jama'a don ka gina gidaje, don ka shiga motoci, ka yi yadda kake so. A sata, a wajen kwangila a sata, a wajen aiki a sata, gashi nan iri-iri. Makaranta ce idan za a yi ta akan naira miliyan 50, sai an saci miliyan 200 wajen aikin miliyan 50 ɗin. A rubuta abu kaza a ƙara, a rubuta abu kaza a ƙara, duk abun da za a yi kuma sace shi za a yi.
Sace shi za a yi. Ga yadda al'umma suke rayuwa. Ka leƙa kan kwananmu, ka leƙa ka ga yadda ake kokowa a kan kunu. Yanzu za mu shiga da 'yan agajin nan sai da suka ciro wani da aka danne shi, wallahi kunu kawai ake rabawa da dafa duka. Ga sunan yanzu nan bayan mun yi sallar la'asar, wata yarinya. Dukiyar al'umma, dukiyar sun kuma yana hannun wa'yancan. Abinda za su ci abincin na hannun waɗancan. Yana wajensu. Yana wajensu. Yana wajensu. Jama'a mun fahimta? Duk ko gwamnati ta yi abin da ya dace na aiki, duk lokacin da kaga wani project da gwamnati ta yi, shi aikin da aka yi duk ingancinsa, a tunaninka ka dinga sawwara kamar asusun fi sabilillahi aka bi cikin gari a jihar aka tara kuɗi aka yi, da kuɗin mutanen jihar aka yi, da kuɗin mutanen ƙasan aka yi, da kuɗin mutanen local government ɗin aka yi, ba fi sabilillahi aka musu ba. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Allah a Ƙur'ani ya ce wa man yaglul ya ati bima galla yawmal qiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin jama'a, Allah ce zai zo da shi ranar alkiyama. Zai zo da shi ko bai zo ba? Ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da shi. Zai zo da shi. Dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma. A ɗiba a yi abin da aka ga dama da shi, su kuma al'ummar ko oho. Allah ya samu dace. Wala ta ya yi tsanani. A yana daga cikin babban abin tsoron da alkiyama take da shi, yadda kowa ba ruwansa da kowa ɗin nan.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa'iza nufika fi suri, Allah ce da zaran an yi busa a cikin ƙaho, ba tashin alkiyama ba, fala an saba bainakum, Allah ce ba wata alaka tsakaninsu, ba wani yaya, ba wani baba, ba wani ƙani, wala ya tasa'alun, kuma ba wanda zai tambayi wani. Malam, ko a Najeriya ne aka ce ba ruwan kowa da kai, ai zaka takura. Balle a lahira. Balle a lahira. Yana daga cikin abin tsoron da lahira take da shi, malam, ba ruwan kowa da kai. Kaga wannan ba ruwan kowa da kai din, ka zauna kai tunani aka. Ba ruwan kowa da kai, ba ruwan mahaifiyarka da kai, ba ruwan mahaifinka, ƴaƴanka ba ruwanka da su, su ma ba ruwansu da kai, matarka ba ruwanta da kai, kai ma ba ruwanka da ita. Ka kalli wannan rayuwa. Shine ma'anar lan tanfa'akum, haka ne ko? Arhamukum wala auladukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم بينكم والله بما تعملون بصير.
Lan tanfa'akum arhamukum, zumunci Allah ce ba zai amfane ku ba, wala auladukum, ƴaƴa ba za su amfane ku ba. Kowa hidimarsa zai. To wannan abun ai abun nazari ne. Duk anguwa, duk duniya a ce ba ruwan kowa da kai, abun akwai tashin hankali a ciki. To kaga gwanda kai ka yi ruwa da ayyukan alkhairi. Gwanda ka yi ruwa da ayyukan alkhairi. Allah ya ce walau kana za qurba innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Iyaka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargadan waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne tsakaninsu da Allah a cikin zuciyarsu. Hum bil ghaibi wa aqamus sala, kana gargadan waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne a fake, wa aqamus salata kuma suka tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda ya tsarkaka, ya tsarkake kansa, ya gyara kansa, ya zam nagari, ya zam mutumin kirki, fa inna ma yatazakka li nafsihi, to yana tsarkaka ne ma kansa. Jama'a mun fahimta? In mutum ya zama mutumin kirki, Allah ya ce ya zama ne ma kansa. In ahsantum Ahsantum li anfusikum.
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata, kun yi mutunci, kun mutunta, Allah ya ce kun mutunta ne makanku. Wa in asatum falaha, in kun yi rashin arziki kun munana, Allah ya ce nan ma wa kanku. In ka ji mutum na ta daddanna ashar, Allah ya ce wa kansa. Zai yi ashar ɗin kai a rubuta ma a littafin ka ne? Kuma za a zo mishi da ashar ɗinsa ko ba za a zo mishi da shi ba? Za a zo mishi da shi. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aikata aiki mai kyau wa kansa, wa man asa'a fa alaiha, wanda yayi mummuna ma kansa. Qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Akwai lokaci? Yawwa. Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haske, wayewa, basira ya zo muku daga wajen Ubangijinku, shine shari'a kenan, Alqur'ani da sunna. Faman abasara falinafsihi, Allah ya ce wanda ya buɗe ido ya gani, ya gani makansa. Wa man amiya, wanda ya makance, haka ne ko? Wa man amiya fa alaiha, Allah ya ce shi ma kansa. Yanzu mun tashi daga karatu sai ka ce kai za ka rufe idonka haka da ka koma gida. Ni in na buɗe ido na sai in gagara tafiya gida. Allah ce wanda ya buɗe ido makansa, wanda ya makance wa kansa. Shiriya dai ga ta nan. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce duk wanda yake tsarkaka, yake tsarkake imaninsa, yake tsarkake aƙidarsa, yake tsarkake tafarkinsa, yake